Yaro ya bari, yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Alabuɗa, alabuɗa. Ina ma abota kallon shirin Maza Gumbar Dutse, albishirin. Ina masu sha'awar kallon jarumta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura a fannoni daban-daban na jarumtaka. Ku kasance da Rahama Talabishin farin cikin al'umma tare da Rahama Rediyo domin kasancewa da shirin Maza Gumbar Dutse a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Inda za ku kalla akwatin talabishin ɗinku da akwatin rediyon ku. Maza Gumbar Dutse. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da yake farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi jarumta a fannoni daban-daban, ba don komai ba don a nishaɗantar da masu kallo tare da saurare da kuma barin abin koyi. To a yau a cikin wannan shiri ma muna tare da Garba Garuwa Gadaji. Garba Garuwa Daji, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam To masu kallon mu tare da sauraron mu, wancan makon ma muna tare da Garba Garuwa Gadaji wanda ya yi mana bayani masu matuƙar ban ƙawa da ban sha'awa, musamman ta fuskar jarumta, musamman ma abin da ya danganci jarumta da ya ta fannoni daban-daban. Garba Garuwa Gadaji kusan zan iya cewa ya yi shura musamman ta fuskar jarumta. In ka taɓo jejin yana nan, in ka taɓo ruwan ma yana nan. To amma in ba a manta ba, kusan a ruwan muka tsaya. Musamman ma wancan makon mun fara magana ne irin jarumtar da yi musamman a jihar Taraba, wanda kuma muka ce masu kallon mu tare da sauraron mu ana iya kallon mu a jihohi da dama, musamman jihohin da waɗannan jarumai namu suka je suka yi bajinta, suka yi abubuwa da yawa da ya kamata a ce an magantu, domin 'yan jihar su ma suna kallon mu a daidai wannan lokaci.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Wancan makon ina jin mun kwana musamman akan yanayin yadda jihar Kano ta yi shura musamman ta fuskar su. Har muka ce in Allah ya kama wannan mako za mu ɗora musamman a iya jihohin da kuka yi su, ta wani ɓangare suka yi shura musamman ta fuskar su da me suke, kafin kuma mu ji abubuwa da dama wanda a yau mun yi tanadin abubuwa da yawa, musamman za mu ba da dama ga wanda suke sauran jihohi su ma su shigo domin wannan shiri nasu ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A wancan satin lallai kan mun yi alkawari cewa za mu zo mu mutane bayani akan nau'i na jihohi ta ɓangaren harkar sana'ar kamun kifi.
Kamun kifi.
So akwai abubuwa da yawa wanda idan ka duba za ka ga cewar su waɗannan abubuwan waɗansu al'ada ce, wani kuma dole ne a yanayin irin kifi, saboda shi akasari kifi ba kala ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Nau'i nau'i ne.
Daban-daban.
To kaga mu a nan jihar Kano, kamar yadda na gaya maka cewar misali akasari mutanen da suke gabar suna yin amfani da koma, amma mu a Kano muna amfani da kyara.
Kuma.
Da koma da kyara kusan kamar su ɗaya, amma wanda yake yin sana'ar shi ne zai ce wannan ai kyara ce, wannan ita ce koma ce. Kai sai in an nuna maka bambancin zaka gani.
Sannan za ka iya gane bambanci, amma ɗan cikin gida dama ya san bambancin kayan.
Yau, amma, ɗan cikin gida dama ya riga ya san bambancin.
Na fahimta.
Sannan mukan yi sana'a a nan a gora da holoko.
Gora ita ce wadda kuke hawa kanta, Kamar ƙwarya haka.
Gora shine wannan babban masaki. Eh, kamar ƙwarya, duk da yake na samu wani yaro ya ƙara min ilimi, amma ilimin da ya ƙara min na abin dariya ne. Nake tambayarsa sai ya ce wai shi bai san masaki ba, kuma bai san kwatanniya ba.
Eh, bai san mataki, bai san kwatanniya.
Eh, kuma akalla ya kai shekara 20, ya girmama sosai. Ake magana sai muke magana masaki ne a lokacin, kuma ana zuba ruwan a kwatanniya, sai ya ce me kwatanniya? Kuma dan Kano ne.
To ai da yawa irin waɗannan kalmomi misali, shi sa na ce yawanci ɗaya daga cikin abin jin daɗi musamman shiri da kai shine akan tsinci wasu Hausa wanda suke ba gama gari ba, wasu kalmomi wanda ba gama gari ba, musamman yanayin da kuka yawata a jihohi da dama, kuka yi shura ko ga abubuwa da yanayin yadda suke faɗarsa a can jihohin da yanayin mu ma yanda muke faɗa akwai bambanci.
Kalmomi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai sosai.
Yaran yanzu yawanci irin waɗannan kalmomi wanda ba gama gari ba duk sun ɓuya.
Gaskiya ne. Ka san ita jihar Kano, Allah ya mata wata irin baiwa. Kusan duk inda zaka ji A duniya ganin cewar wai abu kaza sana'ar abu kaza ne, to in ka zo Kano zaka tara ana yin sa.
Ana yin sa.
Misali, ana yin sun ƙugiya a Kano da sun koma da sun burgi, su ne sana'ar da suka fi shura a harkar kamun kifi.
Amma yawanci an fi sanin na ƙugiyar ya ɗan
Amma an fi sanin ƙugiya, sai ita ƙugiya duk inda zaka ga an yi mu'amala da ƙugiya, to gun kama tarwaɗa ne ko jari.
Ita ce fatsa ko?
Eh, ka san wato idan aka ce fatsa, wato ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da za a ɗaura a jikin sanda, ko jikin sanda, ko jikin wani kara haka, a saka abinci, ko in ce a saka ƙoto ko?
Wasu kuma sai sa 'yar tana.
A sa tana. In aka ce ƙoto, to ya danganta da duk nau'in abincin da aka makala a jiki, to shi wannan abincin ƙoto ne.
Shine ƙoto.
To idan kifi ya ɗauka, akwai wata 'yar alama wacce za ta nuna maka cewar eh an ɗauka, sai ka fasga ko kuma ka sara. Wannan ita ce fatsa. Amma shi ƙarfen gaba ɗayansa shi ake masa jam'u na suna, a ce masa ƙugiya.
Ƙugiya. Kuma yawanci shi wannan ba a cika kama su da yawa ba.
Yawwa, amma idan aka ce ainihin ƙugiyar, ita ma akwai sunanta da ake ce mata mamari.
Mamari.
Ita ce wacce za ka ga an naɗe ta kamar guda aƙalla 1,500 ko 1,000. To idan tana ware, to ba za ta zo ba sai an kwalanye ta, an nannaɗe ta. An nannaɗe ta. Sannan mutanen jihar Kano sukan yi amfani da ƙugiya ne gun kamun tarwaɗa. Ita kuma wannan mamari za ka ga cewar ai ba abinci ake sakawa ba, amma ware ta ake a miƙe ta, wanda inda kifi zai zo ya ƙetara ta, inda ta sai tungul ne, in ba kaddara ba sai an kama shi.
Sai an kama shi.
Amma kamar koma, ita kuma ita ce akan kama karfasa da ita da burgi. Shi isa su kuma aka fi amfani da su na yau amma da kullum.
Da kullum. Na fahimta.
Amma duk lokacin za a yi sun kugiya, shi wani su ne zaka ga an yi na gangan ko wanda ba mutum ɗaya zaka je ka tare na yi ba, za a yi kwamba ne idan kamar za a yi fyaɗi na ruwa.
Kamar yadda ake a a Argungu.
Yawwa. Kamar Argungu. To ana kiran kowane ruwa a jihar Kano, za ga cewar akwai hurumin mai ruwan wanda wakilcin ruwan yake a hannunsa. Su haka akan yi sun farko, to akan kira kowa da kowa.
Wato akan samu shi kansa ruwan yana hannun wani.
Kowa ya san kowa. Duk ruwan da yake
Kamar yadda ake mai dawa kaza, shi ma akwai wani sarkin ruwa.
Nahiyarsa. Eh, to kowane ruwa akwai mai hurumin mai ruwan, kuma ruwan zaka samu iya da rijista.
To da kai haka, misali ku da kuke zuwa wasu jihohin kuke wannan al'amura na kamun kifi, idan kuka je gaba gaɗi kuke shiga ko kuma lalle sai kun nemi izinin shi mai kula da ruwan sannan kuke iya shiga?
Alhamdulillah. Wato da ka ba mu da kai mu wannan tambayar, sai na ji daɗi. Daɗin da na ji shi, yanzu misali kamar tafkin Chadi, ana samun kowane yanki, yanzu misali kamar dabar Giwa, akwai daban Mala Ya'u, akwai daban Masara. Ita Chadin nan kaga ai ƙasan Maiduguri ne, tafkin Chadi ɗin yankin Najeriya. Na zauna a gurin, na yi sana'a a gurin, kuma na sami kyakkyawar fahimta da mutane a gurin.
A gurin.
Dan ni a dabar Giwa na zauna, amma muna taka mu tafi dabar Masara ko dawa shi ko dabar Mala'u mai sana'ar kamun kifi. Amma akasarin sana'ar da ake yi wacce ta shafi mutanen da suke can Chadi, da wahala ka samu mutum yana yin sun burgi ko sun koma, saboda gune iya ganinka. To yadda ake zuwa gurin, kowace kafa akwai mutumin da yake bulama ne na gurin. Idan gungu ne ma za ka samu bulama na gurin, wato kamar a ce mai unguwar guri.
Bulaman suna ne. Mai Shi ne bulama.
Shi ne bulama, wanda shi hurumin gurin a haƙƙinsa yake.
To amma baka ɗan yi bayani ba, sun birgi ɗin shi ya yake? Duk muna son duk sun da aka ɗauka, saboda akwai matasa da yawa da suke kallon mu a yanzu wanda kuma wasu suna sauraron mu.
Shi sun Gaskiya ne. Sosai sosai.
To yana da kyau a ce in an ce sun kaza, to gashi wani ɗan itace ne ake amfani da shi ko kuma wani wani abu ne dai wanda ake amfani da shi, domin shiri ne da yake ilmantar da masu kallo tare da saurare.
Gaskiya ne. Wato shi wannan gaskiya Shi sun birgi wato wani irin abu ne na mamaki a harkar kamun kifi. Idan Allah ya sa muka samu lokaci, waɗannan kayayyakin sun zan zo da mutane su ɗaya bayan ɗaya.
ɗaya bayan ɗaya. Ina ganin rana ɗaya za mu ware duk sai mu nuna wannan sun kaza.
A zo da su. Shi birgi wato wani abu ne wanda ake saƙa shi da zare ko kuma a samu saƙaƙƙe wanda inji ya saƙa, sai a zo a ɗinka shi. Idan aka zo aka ɗinka shi, za a yi masa aljihu.
Sannan ana ɗauka ana ɗaura masa wari a ƙasa wanda za a saka dalma a ciki.
Shi mai wari?
Shi wari wani kirtani ne na zare mai kauri wanda ya fi kaurin wannan tsirkiyar. Ake ɗaura shi a ƙasan. Sannan ana amfani da kirtani na zandama wanda ita ake ɗaurawa a hannu.
A hannu.
Wannan mai doguwar igiyar. Shi burgi shi ma iya ilimin iya shi ake yi. Don za ka samu mutum yana kamun kifi amma bai iya shi sun burgi ba. Wanda yake alhamdulillah ina Allah godiya, za ga cewa a cikin dukkanin irin waɗannan nau'in kayan kifin ba wani abin kamun kifi wanda ban iya yin sa ba, ba zan iya saƙa ma shi ba, kuma ban iya sana'a da shi.
Da baka iya Kuma duk kana da waɗannan abubuwan duk da kake lissafowa.
Dukkanin waɗannan abubuwan kuma ina da su.
To wannan shiri ne daban, za mu jingine wannan abin saboda rana ɗaya za mu zo duk da kayayyakin nan.
Gaskiya ne.
Wannan shine kaza, wannan shine kaza, domin a ilimantar da masu kallo tare da saurari.
Sosai sosai.
Akwai ɗalibai da yawa wanda za ga a makaranta suna karanta abin da ya danganci fishery, harkar kifi, kiwon kifi da to kaga su kansu wannan shiri shi sa aka ce ya nishaɗantar, ya ilimantar, sannan kuma ya yi bar abun koyi, domin kowane ɗan adam duk sokantakarsa yakan so a ce shi jarumi ne a wani ɓangaren.
Gaskiya ne. Suna kira na Gaskiya ne. Kuma ilimantar. Eh, sosai sosai. Wannan gaskiya ne, gaskiya.
To shi sa muke zaƙulo muku jaruman domin su magantu ta yadda za ku ɗau abin jarumta, abin kuma koyi cikin wannan shiri.
Wannan gaskiya ne.
Ina ganin mu tafi ɓangaren a iya shekarun da kai kayan sana'a za mu ajiye su tun daga dan Allah kan muna da rago lokaci za mu ci gaba da tattauna da kai.
Kayan sana'ar. Sosai.
Sati guda sai mu zo mu ɗauko waɗannan kayayyakin kowanne a bayani, wannan shine kaza, ga kuma yadda ake shiga ruwa da shi ake kama kaza.
To alhamdulillah wannan yayi.
Sai mu yi wannan, kaga wannan shiri ne daban.
Eh, sosai ma kuwa sosai.
Amma yau mu ƙara kallon musamman wane irin abubuwa ne suka baka mamaki a tsawon rayuwarka, ko kuma tun daga lokacin da ka fara wannan sana'a ta kamun kifi zuwa yau da muke shirin nan, masu kallo ko masu saurare suke sauraron mu, wanda ya baka mamaki wanda ba za ka taɓa manta da shi musamman dangane da wannan sana'a, walau ko a jihar Kano ko kuma a wasu jihohin.
To alhamdulillah. Sosai. Alhamdulillah akwai su da yawa.
Masha Allah.
Amma akwai abin da ya tsaya min a rai da gaske. Ni sana'a da nake ta kamun kifi, akasarin sana'ata kullum ina gaya wa duniya ni ma'abocin sana'a ne da daddare. Harkar kamun kifi na tasirin ƙarfinta na fi da daddare. A ruwan da muke da shi.
Me yasa ka fi son yin aiki da daddare?
Wato gaskiya dalilin da yasa dukkanin nau'in rabin makama kifi ƙarfin sana'a suke da daddare, saboda shi duk inda kifi yake in duhu ya fita kowa. Amma idan gari ya waye yana komawa gurbi can zurfi i kwanta inda ba za a gan shi ba.
Da ma ba za a gan shi ba.
Kuma dukkanin akasarin abin da ake farautarsa tasirin yawansa ya fi da daddare. To wannan ya taimaka cewar wurin sana'ar kamun kifin, wajen kamun manyan kifi, in dai kai mai tarkon babban kifi ne, to in kuwa kana so ka buƙata ka tafiya sai dai ka da daddare.
To misali a ɗabi'arsu su ba sa bacci da daddare?
A akasari ka san akwai abin da za ka iya cewa yanayinsa shi iya juyawa saɓanin naka.
Naka.
Yanzu misali in baka, ai kana ina mai yiwuwa ma kana da mage a gidanka.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba za ka ce ba ta yin bacci da rana ba. Amma za ka ce walwalarta da mu'amalarta ta fi yin ta idan dare ya yi.
Gaskiya ne, da farautarta.
To amma kaga ita ba za ka ce kuma ba ta bacci ba.
Tana yi da rana, tana yi kuma da daddare.
Kuma takan iya yin da dare amma ƙarfin mu'amalarta ya fi daddare.
Ya fi dare. To haka kifi ma yake kenan?
To haka kifi yake.
Masha Allah.
So da yanzu za a ba da misalin a ba da yadda ta iya mai sauraro zai fahimci gane abin da ake.
Zai saurin ga fahimta. Gaskiya ne.
To shi kifi shi yana ɗaya daga cikin abin da gaya ma ba zan manta da abin da ya bani mamaki ba. Ko ta rana lokacin irin watan tar ɗin nan ne ana ruwa yau gobe ruwa. Sai na ɗauki abin kamun kifi, ina wani kamun kifi ina kama tarwaɗa da wani abu da ake ce masa kafa kafa.
Kafa kafa. Shi ma za a zo mana da shi.
Shi wannan abin kafa kafa wani abu ne tankwararre da ake ɗaura ƙugiyoyi a ciki a sa abinci a ciki. Allah cikin ikonsa daga ɓangaren Hausa ɗan Fulani da yake ruwanmu iya da matuƙar girman gaske. Allah cikin ikonsa sai na tafi kamun shi kifi. Da na tafi kamun kifi, Allah cikin ikonsa kawai sai na taho na zauna a wani guri. To gurin akwai wata tsohuwar bola a gurin. To idan aka yi kifi iya zuwa saboda hanyar ruwa ce, iya zuwa na gaske manyan gaske. Sai Allah ya bani dama da aron lokaci. Sai na zauna na kama kifi, ina kama kifi, ina kama kifi, ina kama kifi, ina zubawa a buhu ina ɗaurewa. Manyan kifi ƙwauri idan tsi hakan dinga kama. To Allah cikin ikonsa Na kama, sai na duba agogo, sai na ga ai ƙarfe 3 dare ta yi. Da na ƙarfe 3 ta yi, sai na ce kai, bari in haƙura, tunda na kama kifin nan gashi kusan rabin buhu, irin abincin kajin nan, buhun abincin kaji irin na da, to na kama ya fi rabin sama. Sai na ɗauka na ɗora aka kawai, sai na tafi. Ƙarfe 3 dare sai na tafi, sai na kwanta. Lallai na ɗauki wannan kifi na tafi da shi gida. Amma wallahi azimu, har yau wannan abun ya tsaya min a rai, ina ta mamakin wannan al'ajabi. Da na tafi sai na je muna da wani babban gareji gidan Alhaji Abdullahi Garko. Wato Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara.
Amin.
Ya ba mu dama mun zauna a gidansa daga yau zuwa yau za a kai shekara 30 mun zama ma 'yan gidansa. To zaman da ne, Allah cikin ikonsa, a lokacin sai na kwanta, sai na bacci. Da na yi bacci a lokacin, sai na ji an yi kiran farko, sai na tashi, sai na ce to wurin tashi ne alwala na yan lafulfulu kafin zuwa a yi sallah, a yi salatu, sai ne sallah. To wannan lokacin ina farkawa sai na nemi buhun da na kama kifi, sai na rasa. Da na nemi buhu na rasa, na duba duk inda ake a kusa da gurin, na nemi buhu na rasa. To kawai sai na yi tawakkali cewar Allah ni iwa ne, mai yiwuwa kuma wani dalili ya zo abin ya sabuta. Amma tunda ina da aran lokaci, bari in tafi na ji in kamo wani kifin. Wallahi Allah kenan, da na je gurin da na kama kifin, sai na tadda buhun kifin a gurin, an zazzage kifin, kuma kifin ko ƙwaya ɗaya bai koma ruwa ba.
Kifin da kai sun
Kifin da na yi sunsa na kama shi, ba wanda ya mutu, amma an zazzage kifin a buhun a gurin.
Batun ka kai shi gida.
Bayan na taho da shi gida. Saboda haka wannan abin har yau na yi mamaki, kuma na yi wa Ubangiji godiya. A lokacin na ɗauki kifin, duk wanda na ɗauka sai in saka shi a buhu, sannan ma sai fara motsi, ko kifi ɗaya bai koma ba. Kaga wannan abin ya kamata a ce mutum shi kansa wannan ya zama masa ishara a rayuwarsa. Wanda kaga ni dai ban zargi cewar kowa ne ya ɗauki kifin nan ba. Sannan kuma na yi imani ni na ɗauki kifin, na je har inda na kwanta da shi.
Ka ajiye shi.
Sannan kuma abin dubawar da Allah ya tsaga ya kaddara abin cewar zai zama abinci na. Ko da mutum ne ya ɗauka ya je juye kifin na bakin ruwa, ya kamata kifin tunda bai mutu bai koma ruwa.
Amma bai koma ba.
Amma ko ɗaya wallahi bai koma ba.
To shi kifi ba a samun mai iska haka?
Eh, ana samu. Kuma akan samu kifayen da suke waɗansu ba iska bace da su, baiwa ce. Haka Allah ya yi su.
To ba mu labarin irin waɗannan.
Misali, akwai wani kifi da ake ce masa munjiriya. Shi ma yana ɗaya daga cikin kifi masu giris kenan, ba zan ce masu stati ba. Wato munjiriya jikin ita ma mai santsi kamar da tarwaɗa take.
Shi ne ake cewa electric?
To wannan da ake ce masa electric, lallai electric ne. Wato kaga yadda Allah ya maka baiwa girman nan. Kai biyu na.
Ai mazan kenan.
To amma da Allah zai sa wata ran tsautsayi, ko kuma in ce kar Allah isa, wata ran a samu munjiriya kamar kaurin wannan itacen. Baka san cewa ita ce munjiriya ba da ranta. Ka carab ka riƙe ta. Idan ta kada jikinta ta girgiza, sai ka zama yan bori. To da tsabar jack motar nefa.
Ita haka take. Yasa ake ce mata electric fish.
Haka take. Eh, kaga wannan baiwa ce wacce tana daga cikin dalilai wanda in a ce mutum bai san ta ba, ko tana rufe ne a wani abin, in ya taba ya ji irin wani abin ca zai ma aljani ne masa.
Aljani ne. To ita ma muna bin ka bashi. Akwai satin da za ka zo mana da ita domin kamar yadda ake cewa ga wuri ga waina.
Eh. Ga waina, gaskiya ne.
Ko da ba a raye take ba dai mai kallo, mai saurare ya ji ga ta an ɗaga ta kuma ya kalle ta kamar yadda yake kallon mu a akwatin talabishin ɗinsa.
Eh, ya ganta. Eh, ya ganta, gaskiya ne. Sosai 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 kuwa.
To ci gaba.
Sannan na biyu, akwai kifin da yake da wata baiwar makamancin irin wannan. Misali, akwai wani kifi da ake ce masa jala.
Jala.
Duk da yake wannan kalma ce na faɗe ta kamar ta mutanen Taraba, irin su Adamawa. Mu kuma muna ce mata gaiwa.
Gaiwa. Su can jala suke ce mata.
Jala.
Yankin Adamawa da Taraba.
Eh, yankin Adamawa musamman da yake su ma'abota sauraren shirinmu ne, suna matuƙar jin mu.
Gashi nan sai kira suke ta yi, za mu ba su dama an jima.
Ita jala wato tana da baiwa a cikin kifaye.
To ba duk kifi ne ke da irin ta ba. Dama ita kifi ce wacce in ba ta samu yanayin da ba ta so ba ta zama a kogi, ta fi so ta hauro filin fadama inda taɓo yake. To garin zaunan hauro da take, sai kifi in ruwa ya yi nisa ya fara kwana biyu ya fara karewa, to sai ta samu guri ta tona, ta tona, ta tona, ta tona, sai ta daina yawo, sai ta zauna a gurin.
Ko ba ruwa?
Ba ruwa. Ruwan ya fara karewa, ya dawo misali kamar bai fi idan kafa ba. To za ta tona guri ya yi zurfi. Idan ta tona gurin ya yi zurfi, to ruwan yana karewa, wannan yana yin kauri taɓan. To inda ta kwanta ɗin, juyawa da take a gurin ta ƙi fita, sai gurin sai ya dinga kamar an yi wa gurin filasta.
Kamar ɗaurin bakin rijiya.
Kamar ɗaurin baki ko kuma irin yadda ake cin bakin tukunya. To tana juyawa yana ƙara taɓan, tana ƙara tono shi, yana ƙara filasce gurin, sai ya zama 'yar ƙofa ba ta fi yatsa ba. Ruwa yana ƙarewa, to wannan gurin shi kuma saboda filasta da sai ruwan da ya shigo ciki, to ƙasa ba za ta tsotse shi ba. Wannan yauƙin na jikinta da take juyawa a cikin gurin sai ya zama wa gurin kamar an masa shafe na siminti.
Jikinta mai santsi ne.
Jikinta mai santsi ne, sai zama kamar an shafa kamar ko man kaɗanya ko wani nau'in abu da wanda irin ruwa ba zai iya hudawa ya fita ba. To ɗan ruwan da ya rage in zai ƙare, ita kuma in ya shigo cikin gurin shi kenan sai ta zauna ta shekara da shi. Za ta zauna ba ta cin komai, ba ta shan komai, tana cikin wannan gurin har zuwa tsawon wani lokaci. Ana yin ruwa, kai ka san guri ba komai, da an zo an lafta ruwa ya shanye gurin, kwana biyu, kwana uku, kawai sai ka kifaye suna yawo.
Ban gane kifaye suna yawo.
Misali kamar nan ne fadama tana gurin, sai ruwa sai ya zo ya ƙare, ita kuma amma tana ƙasa. Sai aka zo sai aka lafta ruwan sama, ka riga ka san dai gurin ya riga ya bushe ma ba ruwa.
Ya bushe, eh, babu alamunta.
Sai aka zo aka lafta ruwan sama, sai ya zo ya taru a gurin. Kamar yadda nake gaya ma, akwai ana barin ya ƙofa ya kankanuwa kamar wacce tsinke yake shiga. Ita ce wacce take amfani da iska
gurin shaƙar numfashi.
To da ruwa ya zo ya fara shiga cikin gurin, ya je ruwan sama, sabon ruwa, ruwan sama ya dake shi sai ya rufta.
Tun da damar rami ne.
Dama rami ne. Yana fadawa, ita kuma kawai ta ga ƙofa, shikenan sai ta fito kawai ta ci gaba da yawo. Na farko zaka ga ai kogi bai gangaro ya shiga ba. Fadama bata gangaro ta shiga ba. Kuma ba a yi ruwan kifi daga sama ba. To amma ga kifi.
Haihuwa ta yi kenan?
Kaga kenan kuma ba karama ba ce. Babba. To saboda haka kaga mutumin da bai san wannan labarin ba, ko irin wannan wani baiwa da Allah ya wa ita wannan kifi din da ake ce masa jala. To sai kaga, ko in ce ma gaiwa, sai ga cewar mutum yana ta mamaki. Kaga wannan wani tsari ne wanda Allah ya yi wa wani abu wata baiwa, har ya ganar da shi cewa idan ya tsinci kansa a yanayin kaza, to ga yadda zai iya tsira da ransa.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin mu Rahama Talabishin da kuma Rahama Radio, wanda muke tattauna tare da Garba Garuwa ga daji, inda dajin mun dai ajiye dajin muna ɓangaren ruwa, wanda ma muke tattauna da shi musamman dangane da rabe-rabe na kifaye. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora musamman irin gwagwarmayar da ya sha a jihar Bauchi dangane da harkar kamun kifi. A dakace mu.
Ni na Jallo baban shirwa, ni duka mai sa mahaukaci taka da gudu, ni turu maganin mahaukaci. Ai yau ai gobe jibi yaro ya bari, yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Ala buɗa, ala buɗa. Ina ma abota kallon shirin Maza Gumbar Dutse, to albishirinku. Ina masu sha'awar kallon jarumta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura a fannoni daban-daban na jarumtaka. Ku kasance da Rahama Talabishin farin cikin al'umma tare da Rahama Rediyo domin kasancewa da shirin Maza Gumbar Dutse a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Lokaci. Wannan dawar za mu ɗan leƙa jihar Bauchi, musamman ma dangane da abubuwa da ya haɗu da shi na bajinta na mamaki da kuma labari wanda na tabbata kuma ƙara matsowa kusa da akwatin rediyon ku, ko kuma in ce ku ƙara kunna rediyon ku kusa domin ku ji wannan labari, wanda kuma da zara ya gama za mu ba da dama kamar yadda lambobin mu suke harba mu ji daga gare ku dangane da tambayar da za mu yi.
A jihar Bauchi. Daman wancan makon akwai kusan zan iya cewa hajiyoyi guda biyu sun bugo waya sun ce ka taɓa yin wata bajinta ne, ka taɓa farauta ko harka wadda ta danganci musamman kamun kifi a can jihar Bauchi, wanda muka ce in Allah da wannan makon in mun zo nan ma za a taɓa irin abubuwa da aka yi na bajinta a jihar Bauchi. Wani abu ne?
Wato ita Bauchi wato guri ne wanda Allah ya masa baiwa ta girma. Bayan baiwa da Allah ya masa, ya mata faɗi na ƙasa, ya mata baiwa ta faɗi na daji. Wato idan muka dawo ɓangaren daji a Bauchi, in na baka wani labarin zai baka matuƙar mamakin gaske. Idan na baka a wani ɓangare, amma ɓangaren ya fi kusa da Kaduna da biyar ne ko da shida.
Shekarun da yawa.
Shi shiga ta nan muna biyowa mu dawo mu taho kamar za mu shiga akalla in mun dawo kwana kaɗan mu dawo a kwana 30. Yana da labari da yawa da mun yi harkoki, mun yi gwagwarmaya da shi. Wata ran zan zo muku da shi. Suka yi lanya a bakin rafin. To iya da manya-manyan kifi irin na bajinta. To amma abin mamaki a lokacin in ka kama kifi, to a wannan gurin da muke.
Saboda kuna kan iyaka ne?
Muna kan iyaka. Guri ne inda muka zauna mai gidan nan guda uku. A wata hira da na taɓa yi a nan gidan inda nake zuwa wani gari da ake ce masa Rishi. Allah ya ji kan wani mutum da ake ce masa Abba Mai Kanti Sallari nan garin su.
Garinsu.
To ita Rishi din ta zo ta ce hanya guda ɗaya wacce zaka tafi har Sabon Garin Tulu. Sabon Garin Tulun kuma cikin Bauchin lungun nan. Sannan akwai hanyar da take koma kuma ta nan take bi ta fita Dawa, ta fita Jingir, sai ta koma Jos. To a wannan guraren mun kama kifaye na mamaki. Guri ne ba kifin kun Allah ne, rafi ne, ba wani wanda yake harkar ruwa in ban da mu.
A nan gurin.
A nan gurin. Sannan kuma kamar kayan miya ai ba wahala ko?
Ba wahala.
To haka naman daji yake a lokacin. Da muna zaune mun ce bari mu je lokacin mu buga kawai, shikenan sai dai gamu da nama kaya kaya mun ɗauko mun dawo.
Ka ɗauko shi.
To kuma a wannan lokacin a jihar Bauchin dai mun yi da ni da Alhaji Sanusi da ayyuka. A wannan lokacin An yi farautar shekarar farko aka yi farautar aka kashe gwanki mai rangwangwan, sai aka kashe guda huɗu.
Farauta. Shi ɗin ana ganin an gama ƙura maleji kenan.
iya hudun. An gama ƙura maleji. Haka aka nema a koma, sai ita gandun daji sai suka hana.
Ta ƙasa Ta Bauchi.
Na Bauchi. 99 ba na manta. Lokacin an yi biki na da kwana 2.
Da kwana 2.
Kaga ina tsammanin yau shekara 21. Ai mu hankalin mu fita yake daga jikinmu.
To ai ji nake gan ɗaukin amaryan ma ba zai saka fita ba.
Daji ne kuma ana zuwa gunta. A lokacin Kwana gidan biredi Audu ana ce masa Ali Tuwatsima.
Garba ga ruwa ga daji.
A lokacin sai kawo mana roka. Na ta huta. Hankalin ya tafi dajin. A lokacin muka zo aka yi ganganko. To da aka yi wannan gangankon muka shiga, sai aka ce za a je a zagaye wani dutse. Mun tafi da mutanen shekaru da su na mai kunu su Ɗayyabu. A lokacin a nan ɓangaren so muka tafi. Akwai wani mutum yana nan a bus stop na shi alheri. Kuma har yau ina masa fatan alherin ya tabbata shi ma. Da aka shirya za a tafi wannan farautar, sai da muka je can sai muka gamu da shi farauta. Aka kashe nama. To a shekarar sai aka yi fari. Godiya ina Allah godiya ina Allah godiya.
Shine abin godiya.
Wato idan abin nake gani ba tsabar yawan maganin da nake yi nake gani ba.
Kiyaye Ubangiji.
Wato lokacin da muka je wannan dutsen aka zagayo shi wannan Kabir na ya jawur.
Dalili.
Idan muka tafi sai ya sauri sai ya je ya zauna. Kuma ba haƙuri. Sai na ce Kabiru ya kake irin wannan za fa ka gaji? Sai ya ce wa ai kafin mu zo shi ya huta. Muka je sai aka samu aka ce ga to ya ce shi ruwa yake je makogwaransa kamar zai tsage. Ba maka. To tsabar zafin rana.
Zafin rana.
Idan kuna tafiya da sarakan daji waɗansu ba su da faɗa masa, sai aka sa ruwa malaiduwa. Aka juyo ruwan wato take yi. Waɗansu kuma suna ce mata dafara.
Da
Mai sanyi kuma duk zafin da ake in ka sha ruwan zaka ji sanyi zaka ji. Amma kuma ba daɗewa kuma ya ce shi wallahi sai dai ya tafa bashi.
To.
Allah ya ji kansili. Saboda haka a gidansa kai za a tambaya.
Na ka mai da abin gurinsa.
Sai na kama kafaɗa sana. Sule ya kama kafaɗa sa, sai muka bata ta, ana tafiya ana tafiya. In ya gaji ya sharaf ya zauna sai faɗi.
Ƙarfin hali.
Muka taso a lokacin muka taho. Mai gaba da na ce ma ina wa wannan mutumin ɗan ƙwairo mai sai gashi. Sai ce dawa ya aka yi, sai aka ce ai kaji kaji sandunan mu shi ɗan ƙwairon. Mu kuma muka riƙe shi dawa ɗin muka muna tafi saƙo da ake busawa.
Daga wani gurin.
Daga can wani guri iya cewa, saboda haka kawai mai ƙahon nan sai dinga busa ƙaho iya cewa a zo.
Yare ne na cikin gida, ku kaɗai kuke iya fahimtar yaren ta busar ƙahon.
Eh, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne sosai sosai. Muna tafiya muna tafiya muna tafiya har muka zo kusan muka tabbatar da abin da ƙahon nan yake faɗa. Sai ce bari ya gudu.
Ya je ya ɗebo ruwa.
Ya je ya ɗebo ruwa, mu kuma idan ya zo shi ya haƙura ya tafi iya gudu ya je inda ake ɗebo ruwansa. Aka yi duk abin da ya kamata a yi, aka kawo ruwan aka bashi ya sha. In ya robar sai ƙwace rabin aka yi. Ta yake a bashi, aka ce a saboda in an bashi a lokacin da hanjin cikinsa ne zai ɗaure kuma ya zama wata babban matsala. Kawai sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Har muka ƙara sogun da yake ruwan nan muka gangara aka bashi ruwa wanke jikinsa, aka zauna a tafashiya mutane. To a wannan ruwan ya hauro ya kasa tashi. Kare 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 mai lokacin da ya ɗauko rana man jikinsa gaba ɗaya yana shiga ruwa kuma sai ya daskare.
Na fahimta.
Ka fahimta? Sai haka na kwanciya.
Kuma karnukan da suka mutu irin wanda kuke fita farauta ne da su?
Irin wanda muke farauta da muke farauta su na jama'a ne da yawa. Akwai wanda ya je da kare biyar lokacin shekararsa 9 a duniya, a wannan shekarar ya mutu.
Kuma ba ku mutuwar karnukan domin su ma suna farauto muku abubuwan da kuke farautar tasu.
Eh. A ina yin hira da kai ko kuma in ce a gidan nan. Saboda na gaya maka ni a farauta ko da bindiga ko da kare ko da jifa ko in doki nama a kwance, Allah ya bani aron wannan lokacin.
Wannan lokaci.
Wala ba iyawa ta bace, kawai lamun cewa ce ta Ubangiji.
Na ga da su ma mu ɗan ba su. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Da Karofi Dan Batta.
Da kaina?
Sunana Hamisu Dan Batta.
To Malam Hamisu daga Ɗanbatta.
Hamisu Karofi Dan Ina na janni baban Kibiya barka da zuwa.
Muna Garba ga ruwa ga daji ne ba na.
Ana son ganin sa. Kuma yanzu yana ba da magunguna irin na Hausa haka.
Amin. Za mu baka namba wayar shi ka tuntuɓe shi. Unguwar Sallari.
Eh.
Ramin Birji ko?
Eh, bakin ruwan sallar ba.
Bakin ruwan Sallari Ramin Birji. Salamu alaikum.
To abin
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A wani lokacin shi ɗan ƙwaro ya ba mu gudun saboda kowa ya gudu, ƙoƙari ma yake ya kai kansa. A lokacin mazaje da yawa sun faɗi.
Saboda ruwa.
Wato ni ba zan taɓa daina gode wa Allah ba.
Shi ne abin godiya.
Saboda idan na daina in ba na gode wa Allah ma sai Allah ya kama ni.
Gaskiya ne.
Domin
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Da wa muke magana kuma da kaina?
Eh, kana magana da Suleiman Abubakar daga babban mutum.
Suleiman Abubakar da kaina?
Kana magana da Suleiman daga babban mutum.
Ina ne babban mutum?
Daga babban mutum.
To gari ne?
Katsina.
Katsina, oh Katsina.
Katsina ne.
To muna jin ka daga Katsina.
Eh, Katsina ne.
To me tambayar ka?
Yawwa, ina Garba barka da zuwa. Bayan nan kuma ina da tambaya.
To bismillah.
To na gode.
Tambaya ta ita ce wani irin hatsari ya taɓa gamuwa da shi?
Wane irin hatsari ya taɓa haɗuwa da shi a cikin ruwa? To bara ya baka amsa, wani irin haɗari ka taɓa haɗuwa da shi a ruwa?
Shi haɗari a ruwa yana da yawa. Amma kaɗan daga ciki na taɓa gaya maka da daɗewa a nan kusa da gidan nan can gidan Sani Buhari. Akwai wani guri da muke ce masa kwalbatin duhu.
Guri ne kake shigarsa a durƙushe, amma ba haske, dole sai da cocila. Shine shekarar da na shiga cikin kwalbatin, ashe an yi ruwa, kada ya hauro ya zo. Allah ya bani aran lokaci a wannan lokacin, kamar yadda nake gaya maka cewa na gode wa Allah, na gode wa Allah.
Shine abin godiya.
Ba dama ka tashi tsaye, a durƙushe kake tafiya a cikin kwalbatin kamar mai ruku'u, kana haskawa da tocila, kana kama kifi. Sai dan je tsakiyar tocila ɗin sai na hangi jan abu, amma da na haska sai na ga babu. Ashe kada ne ya ganni, na haska idansa sai ya sauka.
Ya ƙasa.
Eh, sai da in je dab da shi tukunna sannan ya taso a guje. Da ya taso a lokacin sai da ya kada ni. Inda Allah ya bani aran lokaci ya taimake mu, a lokacin tocila irin ta da tana da maɗauri, sai mu zura maɗaurin a wuya. Amma da na faɗa lokacin tocila ɗin da ta faɗa lokacin ban ma san me ya zo min ba, sai dai kada ni har ƙasa. Ya huce, ya ƙara dawowa, lallai sai ya kama ni. Lokacin shine na zauna na dauna a wuyansa. Lokacin na sa koma na naɗe bakinsa. Shi a lokacin da na ji ciwo a gwiwa.
An ce yana da ƙarfi ta jela.
Yana da matuƙar ƙarfi, amma shi daman kana so kai matsa, in ka kama shi to juya shi.
In ka juya
Bayansa ya koma ƙasa, ƙirjinsa ya dawo sama, ka zauna akan cikinsa.
Shi kenan ka gama da shi.
Shikenan. In dai Allah ya sa Allah ya baka aron lokacin da ba zai iya cizon ka ba.
Amma in ya fara cizon shi, cizonsa akwai dafi?
Eh to, ni dai gaskiya bai taɓa cizo na ba, Allah ya kare daga cizon sa. Tunda ka san dukkanin abin da zaka yi kakan shirye shi. To kuma Allah sai ya dubi lamarin ka, irin shirin da kai masa sai ya kare ka daga sharrin abu.
Ƙwarai da gaske.
Ni bai taɓa cizo na ba. To wannan ya ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya karo da su na hatsari.
Abubuwan da kai karo da su.
Ina tsammanin aka bashi iya wannan amsar mata isa, tunda labarin mai tsaho ne.
Ta isa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana kuma da kaina?
Muna magana da Rashidu.
Rabiu.
Abdurrashid.
Abdurrashid da kaina?
Yaron dawa Mubi daga Neja.
Daga Naija. To menene tambayar ka ga Garba Garuwa ga daji?
Ka ce masa in ya je Beji ya gaishe mun da mutanen Beji.
Wai ya ce ka gaishe mu da mutanen Beji.
Ko Zangero.
Za su ji insha Allah.
Kuna kusa da inda ya faɗa?
To za su ji insha Allah, mutanen Zangero muna kusa da su saboda ina gada Kasanga.
To masha Allah.
Ina gada Kasanga.
Gada Kasanga.
To to masha Allah.
Me tambayar ka?
Eh, wato abinda magana ta ita ce dai ina musu addu'a kamar yadda Allah ya nuna musu suka gama nasu lokaci lafiya, kuma Allah ya nuna muna mun gama namu lokaci lafiya.
To amin amin. Kana farauta kenan?
Allah ya yarda.
Eh, muna farauta.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Lallai insha Allah muna farauta yanzu haka. Yau ne ma kawai ba mu fita ba.
To
Mun jiya sai da muka fita.
To masha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya tsare ku.
Amin amin.
Allah ya tsare ku.
Masha
Madalla.
To muna ina ganin bara mu ƙara waya ko da guda ɗaya ne, na ga lokaci. Sai mu karkare da wani labarin wanda zai za mu kwana za mu tashi a kansa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Labara da mai kunun tsamiya ƙofar na isa so da hawaye.
To mu je kai tsaye, mu je kai tsaye Labarana.
To alhamdulillah, gaskiya dukkanin batutuwa na ji kuma batutuwan da wannan bawan Allah yake kuma abubuwa ne da ya kamata a ce an yaba masa, amma sai dai kuma wani hankali ba gudu ba. Tambayar da nake so ne ga wannan babban bakon namu, da akwai lokacin da idan aka shiga jeji, idan aka haɗu da wannan tawaga, wannan tawaga ta to me yasa ake kauya da fulani wani lokacin ba a sa manya ne wanda su tsaya tsakani domin a hana irin wannan faɗan da yake afkuwa? Dole wai sai an yi irin wannan faɗan ne idan aka yi wannan haɗuwa da bara.
To alhamdulillah, na ji saƙonsa. Wato shi faɗa da ake yin sa ai tsautsayi ne. Kuma mu da muke, musamman da muke ɓangaren harkar harbi, mu ba mu da wani abokin faɗa. Shi sa Saudiya ko a kirari ina yi zaka ji an ce cewa ni ɗan gatan Kanawan Dabo. Sau ne abin da na ɗauka, dukkanin mutumin da yake Kano ni ubana ne, ɗana ne, ɗan uwana ne, ƙanina ne, abokina ne. Shi da yake maganar ƙofar na isa, yanzu misali Allah ya ji kan ɗan baba mai aljana mai rago. Farautar mu da muka yi da shi a ƙarshe shine mai dawan ƙofar na isa a lafiyar bare bari Wata farauta wani gari da ake ce masa Azara. Da shi ɗan baban muka yi. Kuma iya nan babban ɗaki inda yake harkar ragunansa, mu dukkanin mutumin da aka ce ya ɗauki waɗansu shekaru irin waɗannan abubuwan, mu a ganin mu uba ne a gunmu, dan muna zuwa da su kuma muna ƙaruwa a gunsu. Kuma har yau mun riƙe irin abubuwan da suka yi mana. Inda fitowa za mu rubuta maka wannan ya ba mu laƙani na abu kaza tsakanin na cututtukan mutane da na aljanu da waye da sauransu, a ce nuna maka za su yi, wallahi ba mu san iya dubunnan abin da muka tara ba. To kuma su wa'annan mutanen har kai ka nemi ka yi faɗa da wani, ka ɓata wani, ka rasa wani abin kuma.
To asali me yake kawo faɗan? Nama ne?
Shi misali ina tsammanin kamar kai, ai a gidanka ma za ka kana yin ana faɗa tsakanin yaro sako da sako. Shi faɗa to kaga wannan sai a ce me yasa yake kawo?
Yasa har da iyalanka ma sukan iya yi.
Wato shi tsakanin harshe da haƙori in gaba ta zo ta a ɓata sai a ɓata.
Da zai ana saɓa, ana saɓa.
Amma musamman shi faɗa ai baya daga cikin tsarin ma abin da zaka kawo shi na labari. Saboda in ka an ɓata wani, in ka faɗo wani abin to kai wa wani fahimi.
Kai wani fahimi, gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai ne mai waya na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zaradin, ina da tambaya.
To kai ne mai waya na ƙarshe, wa da wa muke magana kuma da kaina?
Kana magana da Sarkin Bari Bari da Gadaka.
Sarkin Bari Bari da kaina?
Gadaka.
Ban ji ba. To me tambayar ka, Sarkin Bari Bari?
Da Gadaka.
To me tambayar ka?
Tambaya na, shin yaushe Zaradin, yaushe za ku sa shirin na Jalli ne?
Muna nan tafe. Muna nan tafe a hankula a hankula, mukan ƙoƙari duk mu farauto muku wanda ma ba ku taɓa ganin sa a cikin wannan shiri ba. Insha Allahu tafe tafe. Yanzu dai muna yi dai da Garba Garuwa Ga Daji. Garba Garuwa Ga Daji, kusan ana ɗaga mana hannu.
To
Ban sani ba a mintunan da aka ɗaga mana hannu wani labari ne wanda zai zama shine matashiyanmu sati mai zuwa.
Ai kaga labarin da muka ɗauko na wannan farauta ai ba a ƙare shi ba.
Ba mu ƙare ta ba.
Ba dan komai ba, abin da ya na gaya ma a wannan lokacin gabar, wato ita wannan daji a lokacin ya ci maza. Daji ya ci maza wanda baka tsammanin zai faɗi ya faɗi.
Ya faɗi.
Ba faɗa ba komai, daji ne uwa kowa duka.
Kuma ba ma a kai ga a samu abin da aka je nema ba.
Sai da ta kai ta kawo daga bakin inda aka sha ruwa zuwa baƙin ruwa, ana safaran mutane, wani a keke wani a jaki. Ina gaya maka wannan ni a gabana aka yi. Kuma a tarihi tunda nake farauta, tunda nake shiga daji nake farauta zuwa yau, Allah ya kiyaye ni.
Taɓa tsintar kanka a irin wannan?
Ba taɓa tsintar kaina a an ɗauko ni ba.
Amma dai dawa ta yi nama a wannan tafiyar.
Amma taddawa alhamdulillah an samu nama.
To akan haka za mu tashi sati mai zuwa insha Allah. Masu kallon mu tare da sauraron mu gaba ɗaya nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Maza Gumbar Dutse tare da Garba Garuwa Ga Daji. Garba Garuwa Ga Daji, a taƙaice ba da namba waya.
Lamba waya ta 070 30 69 36 15, 070 56 40 60 25.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, a madadin dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin wannan rana nake cewa a cigaba da kasancewa da Rahama Talabishin da Rahama Rediyo, farin cikin al'umma. Sai mun sadu a lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni na Jallo baban shirwa, ni duka mai sa mahaukaci ya taka da gudu, ni turu maganin mahaukaci. Ai yau ai gobe jibi yaro ya bari, yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Ala buɗa, ala buɗa. Ina ma abota kallon shirin Maza Gumbar Dutse, to albishirinku. Ina masu sha'awar kallon jarumta, maharba, masunta,